Tata cewa wata aya daga ayoyin Alkur'ani wajibi ne duk wanda ya zo ya karanta ta ya tsaya ya yi tunani. Idan har mutum bai karanta bai yi tunani ba, to wannan kan ya yi wa Allah ne. To, na farko dai ita ayar da suke magana din ita ce faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahar la ayatin li ulil albab. Sai Allah ya ce: allazina yazkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna. To shine. To amma ai sai wanda ya san fassarar ayar ne ma zai iya tsaya yi tunanin ko? Wanda bai san fassarar ayar ba kan ai kaman ka zo kana ma cenanci a gefen sa ne, ko ba haka bane?
Na'am.
Yadda ba zai gane komai a cikin cenanci ba, ba abin da zai gane a cikin larabci. An fahimta? To wanda yake da ilimi ya san larabci shine ake so in ya zo ya karanta ta ya ɗan ƙara mai da hankali, ya ga aikin da Allah ya yi, ya ƙara lura, ya ƙara gane girman Ubangiji, saboda Allah ya yi abin da babu wanda ya yi shi. Yanzu kun ga dai da idan aka ce ka tashi da doki ko da jaki za ka yi bulaguro ka je Makka, wasu suna shekara ba su isa ba, wani ma zai fi shekara. Idan da mota ne, tafiyar watanni ake yi zuwa Makka daga Najeriya. Amma abin da zai ba ku mamaki, jirgi kuma a awa 4, ba ma yini ɗaya ba, awa 4 yana isa. Kuma duk gudun jirgin nan ba a taɓa jin ran da aka ce jirgi saboda gudunsa ya ƙure saman nan har ya ji ya yi karo da wani abu ya dawo ƙasa ba. Ba a taɓa ji ba. Duk gudun jirgin su ƙare gudunsu ba sa tokaro inda Allah ya tsaye da sama. Sannan inda za ka ƙara fahimta, yanzu ba ga faɗan nan da ƙasashe suke yi ba, duk wanda yake hawa social media, su TikTok, su Facebook da makamantansu, ba ana ganin wasu makamai masu linzami da suke amfani da su, wasu irin su missile, manyan makamai wanda gudun da makaman suke yafi na jirgi sau kaza ba? Wasu makaman tafiyar da suke yi, tafiyar idan jirgi yana tafiya a duk awa ɗaya, to su wannan makaman suna iya wannan tafiyar da jirgi yake a awa ɗaya a minti 10 ko 15. Duk gudun nan da jirgi yake, tafiyar da jirgin yake yi a awa ɗaya, su wannan makaman suna iya yin tafiyar a minti 10 ko 15. Amma duk tafiyar makaman, an taɓa jin ran da wani su ya je ya ci karo da sama? Duk yadda ake harba su su sama su sunkuyo su kwana, ba yadda za a yi su taɓo sama. To kaga ai a nan za ka ƙara gane girman Allah. Kuma yanzu ba ga tafiye-tafiye da ake yi da motoci a ƙasa ba, waye ne ya taɓa ganin ƙarshen ƙasa? Aka ce ya je wani gurin da ya ga ƙasa ta ƙare, waye taɓa gani? Babu. Masu hawa teku su ma da jirage, ana ta ƙera jiragen ruwa na fasaha na zamani masu gudun gaske, masu iban kaya. Akwai jiragen da ana wata 6 ana loda musu kaya, ana wata 6 ana saukewa. Jirgin ruwa ne, kusan jirgin ruwa ya fi komai iban kaya. To har yau idan kana tambaya wani matuƙin jirgin sama ne ya taɓa ganin ƙarshen teku, babu. Ba wanda ya taɓa ganin ƙarshen teku. Duk gudunsa da jirgin haka zai ƙare, ruwan Allah bai ƙare ba. To kaga wannan ai zaka gane girman mahalicin ko? Eh, Allah ya taimake mu. Na'am.